Ana ta yi gashi har Allah ya kawo gyara. Yau da gobe ana ta yi gashi har Allah ya kawo gyara. Ai idza jaa nasrullahi sai ka ga manya har da yara.
Kábíyèsí o, yóò dáa fún ọ, yóò dáa fún ọ, gbé alẹ́ ẹ ẹ jókòó. Ìwọ́n ẹ ẹ ẹ wọ òòlù ibi me yake faruwa?
Abin da yana faruwa, ka ga na so na kwano wannan jakara 10 ya sha sai shi, amma ya sai yi kalika dole ki gudu na.
Wannan shi ne bayani. Kí ló dé, kí ló dé? Ni na gaya maka tuntuni, garin nan duka daya ne. Nítorí ṣẹ̀ríà yìí, ṣẹ̀ríà yìí yana da kyau sosai.
Mo kó wàhálà o.
Kò sí wàhálà kankan.
Mo kó wàhálà o.
Yéé. Ní gaba daya, da Bayarabe, da Bahaushe, da Igbo, duka daya ne. Wannan gari namu ne, wannan shekara talafiya wannan.
Abin da ya sa ka so, ka ga nan da ka mai Alhaji wancan, Alhaji mai kudi, na ce ki siya gida. Ya yi wulakashi malam, Allah ki gafara da malam wannan Alfa. Ya zo ya ce mu yi suna, ba abubuwan da saka faru. Ashe da gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Okay o.
Nítorí pé ní tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀, bàbá bàbá wa, kaka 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 wa nílẹ̀ wannan gari namu duka daya ne. Babu bambanci, babu kabilanci láàrin Yorùbá, Hausa àti Igbo. Addinin Musulunci mai sauƙi ne, shari'a wannan da yake gani yana kawo zaman lafiya cikin gari.
Okay.
Gaban kasa.
I see.
Saboda duk marasa aiki za su samu aiki. Dukan musulmi gaba daya za su ji daɗi da dukan mutane sauran gaba daya. Wanda ba musulmi ba, babu komai, ba tashi hankali.
You mean Hausa, Igbo, Yoruba, duka za mu zauna?
Duka za mu Ba fada.
Babu fada. Ba shaka gudu ko ina.
Wani ba zai taɓa wani ba.
O ṣe bàbá o.
Wani addini nasa, musulmi su yi nasu.
Okay o.
Haka ne.
Yeah.
Torí ẹ̀, ka kwantar da hankali ka.
Okay, bari ki bàbá.
Ọya ká wá taka Bẹ́ẹ̀ ni, yìí sì rí pẹ̀lú ẹ̀.
Bẹ́ẹ̀ ni o.
Èmi náà nílẹ̀. Bá ti fẹ́ rí bẹ́ẹ̀ lẹ́rí èmi náà nílẹ̀. Bá rí ẹ̀ nínú ìwà nílẹ̀ ṣẹ̀ríà là ń fẹ́. Bẹ́ẹ̀ ni o, ṣẹ̀ríà làwa ń fẹ́. Ṣẹ̀ríà làwa ń fẹ́. Èmi náà nílẹ̀, ṣẹ̀ríà làwa ń fẹ́. Èmi náà nílẹ̀. Láti fẹ́ rí bẹ́ẹ̀ ó dá báyìí.
So, wallahi abin da nake fahimta, ashe duk shagalin nan da ake yi wannan shari'a, hakika na yarda da ake cewa kowa ya sha inuwar gemu bayan makogwaro yake ji. Kaga shari'ar nan duk mai jin daɗin ta to waye musulmi ne. Dan musulmi shi zai fi kowa jin daɗin ta kamar yadda muke jin daɗin ta a yanzu da ake ciki. Ka ajiye kayanka da daddare, da safe ka fito ka tar da shi a waje. Kaɗe kaɗe da raye-raye nan duk da ake da sheganta ko iri iri yanzu duk babu.
Alhaji Balarabe.
Eh, dama mutane ne ba su gane. Ita shari'a ai madubi ce. Saboda haka ai mu yanzu mu za mu fi jin daɗin abin nan. Ko kuwa Alhaji Sani?
Eh, wannan magana gaskiya.
Amma ni sai da nake so.
Akwai wani abu guda ɗaya.
To, dama magana ka yanzu muke nema mai. To, yau Alhaji Sani magana ka. Sun ki a gindin ka. Yawwa. Alhaji Sani, da magana da nake so na yi, Ibro ya shigo. Gaskiya fi sabilillah, Ibro, tun da yanzu shari'ar musulunci na an riga da an kaddamar da ita. Ya kamata gidan nan naka, dan Allah dan Annabi a daina shige da ficen nan. Ko ba gaskiya ba?
Amma ya tsaye da shari'ar musulunci ba, yanda za a yi, tunda an tsaye da shari'ar musulunci, sai a zo a kafa min notice a ce, Ibro, tunda kai arne ne, ka tashi daga garin.
To ai ba mu haka za a yi ba. Ai ba batun kai arne ba ne. Har abada idan ka nuna ba a ina so shari'ar nan ba takura ma ta yi ba. So take ta nuna maka hanya mafificiya, siratul mustaqim. Hanya madaidaici wanda za ka tsira duniya ka tsira kiyama.
Na ji. Ni fa maganar nan fa da ake, shari'ar musulunci nan fa ba an yi ta ba ne ne?
An yi ta.
An gabatar ko? To, shi kenan kuma kowa sai ya kafa idonsa a kaina.
Yau ga wani za a fara kashe
Wai ba mun kafa ido a kanka ba ne, ka ji tsoron Allah. Duk garin nan dattijo irin ka, a ce gidanka ba mace, babu komai, shikenan wannan ta shiga ta fita, ba za mu gaya maka gaskiya ba, ka ji tsoron Allah wallahi.
Bari in ba ku wani misali.
To.
Kaga takalmin ya yake?
Kore ne. Kore ne.
A'a, ya siɗe ko bai
Ya siɗe, tsoho ne ya mara tattake.
Eh, ta haka katifar Abdullahi Jambulo take.
Ba magana katifa muka zo dan ba. Mu muna ga muna baka nasiha ne akan shari'a addinin musulunci. Kai namu ne, muna tare da kai. Idan ba mu gaya ma ba, to wa za mu gaya wa? Wannan shari'a da kake gani, kamar yana Alhaji ba so yake ba, bata takurawa jama'a.
To na gode, Allah ya karɓa.
Yawwa, ba wai sadaka ko wani abun nan ba. Magana gaskiya, kana tare da mutum dole ka fito ka ga masa.
Dan Allah ku tsaya ma gaba ɗaya. Wai ni arne ne?
Wai da ba Alhaji Balarabe, Alhaji Sani, ku dakata. Wannan magana da ake markewaye ku muna gaya maka ne, muna sa ka a hanya. Ka gane ko? Abin da nake so ka gane, mutane a garin nan da na unguwa da makotanka da na garin nan suna idan su yana kan gidanka, matan da suke shiga gidanka na banza su daina shiga.
To sai a cire gidana daga ɗar a Tunda ba a san mata su.
Ba a cire ba. Kana ganin za ka to kai ne ba za ka yarda da abin da Allah ya ce ba. Shari'a ni fa na yarda da wata shari'a da shari'ar musuluncin ba ka santa.
Kana ganin za ka
Ni ina so. Wallahi ina so.
Kana so ka daina
Ma gaskiya ce ya.
Sana ce dai ba na so.
Ba wani
Wannan gaskiya ce.
To hukuma ma ta kunce ai wanda yi nisa baya jin kira.
Subhanallah.
Ai gidansa yanda ka san kasuwa, wannan in ta shiga, wannan ta fita, wannan in ta shiga, wannan kafin ya abun nan, sai dai irin su ne shari'a za ta fi saurin hawa a kan.
Yanzu abin dubawa jama'a.
Na'am.
Wai ina matarsa ne za ta
Wato ka san shegantakar da yake shi mutum yana so ibadala, idan zai shegantakar da matarsa sai ya ce da ita ta tafi garinsu ta kwanaki, kafin ya tafin ta dawo, to gidansa fa ya zama kasuwa.
Subhanallah.
To tura matar yake gare su.
Subhanallah.
Wato kenan sai rufe wa jama'a kare a burma. Kurin kaga idan mata suka shiga gidan, ai kaga za a ga cewar matarsa tana nan, to matar ce take tafiya, in ta tafi shi kenan.
To yanzu ka san wani abu? Idan fa abu ya faru da mutum, kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Domin ga abin da shari'a musulunci ta shimfiɗa mana. Amma kuma yawanci gashi muna gaya masa gaskiya ya ƙi yadda. Yanzu kaga duk abin da ya faru da shi kuma shi ya
ja. Ba da kwamiti ba, ba sai mu je mu hannun da mai sanda ba tunda wannan abu.
Yau da gobe ana ta yi, gashi har Allah ya kawo gyara. Ai iza ja'a nasrullahi sai ka ga manya har da yara. Ai iza ja'a nasrullahi sai ka ga manya har da yara. Duka sun karɓe suna ta shiga afuwajen babu saura. Duka sun karɓe suna ta shiga afuwa.
Salamu alaikum.
Amma da kuma ta ke ta gari wallahi da zuwa biyu.
Ya ta
Ke ta kaje san da zuwa da san da zuwa. Ni in tsaye kuke aiki wannan. Ni da nan. Yaushe rabanki da garin nan? Shiru shiru ana zuba ido ba a ganki ba. Ya dai ko?
Wallahi lafiya kalau, ina ma muna tafi.
Me ya faru ne?
Wallahi ba kuma kin san can ma ɗin da inda muke an yi shari'a.
Alhamdulillah, na gode Allah.
To shi sa dama muka yanke shawara wasu daga cikin ƙawayen mu cewa ya kamata kowanne ya koma gida, ba mamaki shi da Allah ya niyya.
Na ji daɗi Na ji daɗi
Sa muka wasu daga cikin muka yanke shawarar mu taho gida mu yi aure.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, ai dama fatan mu kenan. Wallahi mun ji daɗi, muna matuƙar murna da wannan shari'ar. Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya sa shari'ar nan yi ta a sa'a.
Amin da alfarmar annabi. Ni ba ya ina yaya?
Ya ina nan kalau, ya tafi kasuwa. Me ya faru ne kike tambayar ta haka?
Yau kuma kawai tambayar sa nake dai kawai ko yana nan lafiya.
Amma kan abin gaskiya ba ni mamaki. Lafiya dai ko kike tambayar sa?
Wallahi lafiya ƙalau, ba na akan ya kin san dai inda muka riga muka dawo gida. Ina so a samu ya raka ni saboda su goggo.
In je ko wani abu ya faru su da ni ko kuma su kore ni, shi ya sa. Kinga in yana nan ya raka ni, ba wata matsala nake gani.
Ko ki ji komai, tunda kika zo nan kamar gida kika zo. Ko ki damu, ai mun ji daɗi da shari'ar nan. Saboda wannan shari'a ci gaba ne a gare mu. Mun yi murna kullum a cikin farin ciki muke. Ko ki ji komai, da ya zo Allah ya da zai kai ki har gida, ba abin da zai faru.
Sai aure ne tare muke da shi, ya yi fakin ɗin motarsa a waje, shi nake ne zai kai ni gida in yi iska.
Alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai. Da kika gane ki zo ki wannan istibra'i ɗin nan ki aure. Su ma sauran Allah Ubangiji ya shirya su. Ya nuna musu hanya ta daidai. Kina zama babban ƴar uwata, na ji daɗi sannu, na ji daɗi. Na ji daɗi.
Salamu alaikum. Wani ya muke ne?
Yawa,
Yawa, yawa, wani aiki. Yawa, lafiya lau, ina gajiya?
Ina yini? Ina gaji. Kuna da
A lafiya lau ne, lafiya lau, lafiya lau. Ya dai?
Lafiya ƙalau.
Lafiya dai ko?
Lafiya ce ta sa haka mai gida zauna.
Cewa, ‘yar baba, yanzu ya da ke kuma nan. Mun sha wahalar neman ki, ni ne Kaduna, ni ne ina ne, ko ina mun zazzaga ba mu ganki ba. Yanzu ne kaki. Eh?
Haba mai gida. Allah ya dawo da ita. Baka san tun da aka ƙaddamar da shari'ar nan ba? Duk wa'annan ƴan matan da suke nan yawace yawacen masu tunani da nazari, Allah ya shirya su ba? Ita ma tana ɗaya daga ciki. Allah ya shirya ta, ga su yanzu har ta ba gida. Ta zo ta istibra ta yi aure, aure ne ya dawo da ita mai gida.
To alhamdulillah, tun da yake abin ya wuri haka, alhamdulillah, Allah yake albarka. Albarki, albarki miji na gari. Alhamdulillah, mun gode. Alsaka da mun.
Dama ya yi tare muke da shi wanda zai aure ni, ya yi fakin ɗin motarsa a waje.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, ya saka ya ke zuwa da zuwa yake.
Cewa ma ta yi wata na so a raka ta gida. To shi ne nake roƙon gafara gare ta don Allah. Tunda kai namiji ne, kuma miji ne a gidan ne, don Allah don Annabi zai ka raka ta gida. Tunda akwai ayyukan da nake ni yanzu, in ya so ni da daddare zan je. Amma don Allah dan ka je, ka ɗan kaso da su inna da baba. Amma abin nan ka san dai maganganun da za ka ɗan gaya musu su ɗan ji daɗi.
Ai ba kuma dole abu ne mai sauƙi.
Yawwa.
Ki zauna a nan, zan je masallacin da.
To shi kenan, sai ka dawo ka shiga ciki ko?
Eh, sai na dawo.
A rana lafiya.
A da lafiya.
Mu je ma. Mu je.
Dan Allah, dan Allah, kuma ai maganar Allah, aikin Allah muke. Malami ya riga ya bushe, Ibro. Magana mu yanzu ta rage kuma da kai da mahukunta. Ga shaidu ɗaya, biyu, uku duk sun gani. Kai kuwa to saboda haka sai ka muje ni ƙofar gidan mai gari.
Kuwa,
Wallahi, wallahi, wallahi na gaya maka babu maganar mai Wallahi ba kuma da wani ina mu je mun magana ba ta haƙuri ba.
Ba ne kuka gani ke. Kun ga mu sai kawai ai sai ana wannan gun.
Mu je, bismillah.
Ai mu gani.
Shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, kura mai zalunci.
Wane ne yake buɗa min ƙofa? Wai, ɗan kina da ashe, kina duniya? Kin ɓuya?
Ba magana ɓuya ba. Shi gari kina da mai kin shige cikin ɗaki haka kamar kaza a kurki. Kin san da duniya take ciki yanzu?
Ba ni labarin sha, ban sani ba.
An kaddamar da shari'a musulunci a ƙasar nan yanzu. An kaddamar, in baki sani ba yanzu in gaya miki. Shi ya da idanu haka kamar an cimma mazuru a ɗaki.
Allah na gode maka, na ji daɗi. Na ji daɗin ƙaddamar da shari'a a ƙasar nan.
Me abin nema yanzu?
Sai mu koma ga Allah, mu koma mu tuba wa Allah, mu koma gidajenmu.
Wai gidaje. Wani gidaje? Ke ba kina da wani gida a nan? Mu tattara ina mu tun da sauran ƙarfin mu a garin nan, mu bar garin nan. Zama bai same mu ba.
Alhamdulillah, na gode Allah, ni ka daga yanzu nan iyakar Daudu ta zo daga yanzu. Dan daga yau dai na ajiye Daudu gabaki ɗaya na daina.
Shiga da komin kaya na ni in yi gaba, ni zama bai same ni a hanya nake kamar shamuwa. Shiga da komin kaya na ya ira wani Da kai kamar an ci goruba da baki tsududuwa kamar muka kare a wando.
Ba za ni zo miki naki. Ga wannan shegen abin duk fitsari ne ma a jiki.
Kan ni fitsari ne ma a cikin wannan cikin ya kwanta ba a cikin tsinan ne gari. Ba ni in yi gaba. Biyar ma. Ba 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 kuma in yi gaba. Ga ɗaya nan. A nan da kike wani kika more za ta rawace. Ai kin san dai ba abin da zai yi gaba a ciki. In dai dai abin yi ne a je a yi mu kan Allah ya shirye mu. Kandala to na tafi.
Duka mai san shakata.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Muje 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 muje.
Salamu alaikum.
Kai ne. Salamu alaikum.
Ran kai ne, barka.
Ina ba ni zan ke.
Kuma gefe.
Dawo gefe.
Kuma gefe.
A saurara, a yi a hankali da Allah. A yi a hankali. Ba ne kamar lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah. Malam Bago. Lafiya?
Kuma yadda mai gari ya naɗa mu kwamiti ranka daɗe. To, ni na fara cika umarni. Allah cikin ikonsa na ga wannan baiwar Allah ta kamo hanya. To daidai lokacin da ta taho daga tafiyar ta naga tana tafi tana hange hange. Sai zuciyata ta bani ban yadda da ita. Ina zuwa ka ci sai naga ta shiga gidan wannan bawan Allah. Na kuri sai na leƙa, ina shiga sai na tare suna aiki mara kyau. Waɗannan da ka ga ɗaya biyu uku Da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya kamar yadda doka ta nuna mana lokacin da aka tara mu malamai suka mana bayanin da yadda wannan al'amari yake.
Inna ilaihi raji'un.
Haka na kirawo su da ɗaiɗai. Wannan bawan Allah a ina na samo ka? Can tsaron kan tudu. To, ka ga me? Na zo na same su. Tuni da taɓarya. Suna aikin ma sha
A'udhu billahi. A'udhu billahi.
Sannan ka fita da ni kuma aka da kai rasa.
A'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya da ma A guje wannan katon nan mai rikewa.
A'udhu billahi.
Ni a can ka same ni a gindin bishiya. To, kira wani na zo na suna ga su kiri-kiri turmi da taɓarya suna aikin masha.
Allah ya gafarta malam biyu
Sai kuma kai ban Allah.
Eh, ni daga unguwar gaban na fito. Tuwar yalla bai. Sai idan ni ikina na muka zo ƙofar gidansa, ina shiga cikin gida ina leƙa ɗaki turmi da taɓarya na gansu yalla bai.
To sai na fara ne dama ne makocinsa ne, ina da labarin kullum yana yi.
Eh, kuma dama an daɗe ana sana zuci.
Kai aiki ka ne.
Ya isa.
Ba mai kanwa. Wannan ƙoƙari da kai, Allah ya saka ma da alheri. Amin. Kuma Allah ya saka muku da alheri tabbatar. Daman shari'a ai ita ba ta aiki da jita-jita. Sai abin da ka gani ma yaran da idanu. Haka yake ranka daɗe. To a nan babu wani abu zan iya cewa face ku tashi ku wajen mai gari shine kat.
Rayuwar mu a yanzu za ta yi kyau domin mun ɗauki gyara.
Na musamman da ke ki gaya min yanzu dan haka na tuna miki me kike nufi kuma me kike so ki gaya mini.
Gaskiya Alhaji zaman abin da nake so mu gaya maka. Alhaji baka san hajjar da shari'ar bane ta musulunci?
Na sani.
Haba Alhaji, saboda Allah, saboda Annabi duk garin nan an san halin da kake ciki a cewa. A ringa cewa mijina ne kuɗin ruwa. Gidan suna na fita ana kallo na da halayyar da kake. Gidan biki na fita ana kallo na da halayyar da kake yi. Hatta gidan mutuwa na je zance na aiki saboda kuɗin ruwan ka bada 500 a kawo maka 1000.
Zan ba ki amsa yanzu, ba za mu kurɓi ruwa sau ɗaya. Ana iya ce?
Haka ne.
To abin da nake so in gaya miki hajiya, lokacin da na aure ki haka kike? To ki tabbatar da cewa kuɗin ruwan nan gaba ɗaya ina cikin cikin ki. Domin lokacin da na aure ki fi gigiya na aure ki. Idan ba na ba da 500 a ban 1000 za ki kiba haka ga kinan kin zama yan lukuta. Ki tsaya kina ga min magana da abin da zan gaya miki ki kiyaye ni daga yau kar ki ƙara gaya min magana irin wannan. Na gaya miki gaskiya don kina so mu shirya.
Alhaji, ai baka ce ga mahaifana da kuɗin haram da ka aure ni zaka ci da ni. Kuma ka san Allah ya hana. Kuma duk abin da Allah ya hana a shari'ance ni mai iya gaya maka ce tunda matarka ce.
Da kika ga kin ƙoshi ba?
Amma ni dai ban san da kuɗin haram za ka riƙe ni ba.
Shi ne nace da kika ga kin ƙoshi ba? A lokacin kina figigiya kin isa ki gan wannan. A gabanki ake kawo mutum in ba shi 500 ya kawo 1000, ba ki taɓa magana bai da kika zama kin zama yan lokuta ko?
Ba haka ba ne To Alhaji, gani ne lokacin da ya kamata ka bar wannan harka ya zo ka tuba ka koma ga Allah.
To yaya ne?
Gaba ɗaya ni da kai mu tuba, na sani, amma yanzu na gane daidai tunda Allah ya hana mu tuba ga Allah mu daina wannan abu, lokaci ya yi.
Haka kika gani?
Haka na gani.
Ah, eh ƙwarai haka ne. Wato na daina kuɗin su kare. Haka kike so?
To wa ya baka?
In daina kuɗin su kare.
Wa ya baka?
To wallahi kiki yayin ƙarya kike.
Alhaji wa ya baka?
Na ce ƙarya kike. Ƙarya kike yi billahi ne. Yanzu yan fata fata da ke akan wannan magana. Akan ne. Yanzu ma ne idan ka yanzu ma na sa kafar wando ɗaya da koma wane ne. Duk wanda zai zo zan ba shi 1000 ban 2000, 3000 ban 4000, 4000 ban 5000. Ba wata magana. A haka ne gidaje, nan makarantu, ne ba ruwana da kawai ki jin ga miki. In za ki zauna da ni ki zauna da halina. Idan ba za ki zauna ba ki fita, gobe zan auro budurwa.
Alhaji Allah barka haƙuri. Amma baka tuna malamai suna cewa duk mai ba da kuɗin ruwa baya mutuwa da arziki. Ka san sun faɗi haka?
Oh, haka kike nufi. To ƙarya kike. Da arziki na kika saman kuma da shi za ki tafi ki bani. Da haka baki isa ba.
Alhaji, ka tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya aikata alheri, alherin nan zai gani ko duniya ko lahira. Duk wanda ya aikata sharri, sharrin nan ne zai bi shi daga duniya har lahira.
Ba za ki ba baki ba alheri. Na gaya miki alheri da alheri na nan in Allah da alheri ke.
A yanzu za ta yi kyau domin an ɗauki gyara.
Daman bayanin da nake so a yi wa jama'a, kar mutane su ringa ɗaukan hukunci a kansu. Ko ba haka ba?
Ina bai.
Duk abin da ya faru a kawo shi.
Ai duk wani mai gaskiya ma ya tsit. Duk wanda bai da gaskiya ya shiru.
Alhamdulillah.
Gwiwoyinsa sun yi
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Daga can ba. Yawa.
Sarki shiga cikin maza.
Ranka ya daɗe. Ko zauna nan.
Sannan ku zo.
Ranka ya daɗe.
Kuna lafiya?
Lafiya. Ranka ya daɗe.
Sannan ka dai. Lafiya, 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 madalla,
Allah gafarta malam.
Salamu alaikum.
Allah gafarta malam. Akarama kallahu.
Ya gani?
Allah gafarta malam.
Ya gani?
Ranka ya daɗe. Sai za a gani tare da jama'a. To, wato wani abu ne ya faru a unguwar tawa. Shi malam ba mai kanwa kuma shi izo min da su ina gida ina zaune. Na ce to wannan magana dai ni ta fi ƙarfin in ce zan yi wani abu a kai. Sai na zo wajen ka na shaida maka na kawo su.
Gaskiya ne mai unguwa, gaskiya ne.
Ka ga ba mai kanwa nan. Waɗannan wannan kuma makocin Ibro ne, waɗancan shaidu ne, yaƙin yarinya ga ta. Ka ganta ko yalla bai?
Na ganta.
To ita ce aka kama ta da Ibro a gidansa.
Inna lillahi wa inna
Ta shiru.
Ni a nan bayanin da zan yi, an tabbatar da ya aikata wannan laifi.
Sun tabbatar yalla bai.
Shaidu mutum nawa ne?
To kaga wannan makocinsa ne. Shi daman akwai bayani yayi ana zargin sa kuma ya shiga ya gane ma idansa. Ba mai kanwa kuwa a shi idansa yalla bai. Waɗannan kuwa duk kira su yi, wannan daga unguwar gabar yake, wannan ko a gindin wata bishiya ma aka same shi. Duk suna yin wannan
Tana zuwa saurara. Bayan Allah.
Allah ya zama. Allah ya zama ne ka.
Sun tabbatar sun kama wannan bawan Allah yana aikata wannan ta'asa.
Mun tabbatar Mun
To saboda haka wannan abu ne mai sauƙi. Dama abin da ba ma so mutane su ɗau hukunci a hannunsu. Da yanda kuka kawo shi na gani a jigata kuka kawo shi ko da jini a jikinsa ba zan saurare ku.
Wallahi an mun jini yalla bai.
A yanzu abin da nake so da ku. Ina yaron malam.
Allah ya
A tafi da su zuwa kotu. Abinda duk shari'a ta musulunci ya kama za a yi maka.
Inna lillahi.
Ba za a yi maka abin da baka yi ba. Saboda haka shari'a za ta duba ta ga menene laifinka, meye hukunci.
Laifin ki yalla bai.
A
Kwaye bayani a can.
A tafi da shi.
To shi ne.
A tafi da shi.
Ka tafi da
Mutane ku ringa galati, mutane ku ringa galati, kuna aikata laifi. Duk da irin dokoki da malamai sun yi wa'azi, an shiga rediyo an yi wa'azi, an shiga kwararo an yi wa'azi, an buga a jaridu, amma mutane ku ringa aikata laifi.
Musulunci, kar mai zalunci, kada mai ha'inci. Matsayi matsayi akwai shi cikin musulunci in ka lura. Matsayi matsayi akwai shi cikin musulunci in ka lura. Talaka ya tsaya a matsayinsa, attajiri shi ma ya gyara.
Hajiya, ina kika samu sosai ne?
Na tafi ina kafar gudu.
Kafa gado? Kin ga shekarun da kike mai kika haɗa mu da sosan ƙarfe, wani muku ne ba bayana. Ai ba ki fito irin wannan.
Kai ma kan kanki kake wai kan ka ma ne kake sauri haka, ina za ka?
Ke ba ki san abin da yake ba?
To me yake faruwa?
Ai duk abin da ake ke kullum ki baki san ina kika sa gaba ba tukuna. Ai ana nan yanzu duk irin jawabin da ake jama'a kan su riƙa bin matakan shari'a da kashin guda. Amma kullum kashi inda su abin ya ɓaci. Sun tafi mata sun ɓoye a wasu gidajen.
Subhanallah.
An kuma kama maƙocin ma yana can a hannu yanzu.
Iye?
Yanzu ma wanka zan yi tafi shirin daga masa hankali da muka ce za a jejjefe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai ku wannan mutane da Allah ya shiga kullun kashi wannan aji namu da ido mai sauƙi mai daɗin kai da ake wa mutane nasiha. Mutumin da ya kama wannan sai ai ya ji ta da daɗi kuma cewa shi ya hanyar shi ne hanyar kuɓutarsa za ta kai shi rahama Ubangiji. Amma har isa cewar shi ya aike wannan abu ya aikata wannan abu, amma wallahi bai ji daɗin rayuwarsa ba.
Ai kawai da shi sai da ake ɗauko ba mu zuwa ruwa. To. Sai wanka in tafi kallon wannan taron.
Masu saɓon Allah kala-kala yau mene dabara. Masu saɓon Allah kala-kala yau mene dabara. Wasu sai kaji duk suna ta faɗar laifin wasu don fitsara. Wasu sai kaji duk suna ta faɗar laifin wasu don fitsara. To kowa dai idan ba annabi ne shi ba yana da gyara. To kowa dai idan ba annabi ne shi ba yana da shari'ar musulunci.
Salamu alaikum.
Allah ya taimake ka.
Lafiya lau.
Mu je mana.
Lafiya lau. Madalla. Madalla.
Wanda ya sa.
An gaishe ka ka ta kore.
Ranka daɗe.
Ka ta kore.
Sai ka yi masa bayani ranka daɗe.
Wato mun je da shi kamar yadda ka umarce mu. An kuma yanke hukunci. Hukuncin da aka yi alƙali yanke masa shine za a haƙa rami a sa shi a ciki a ta dukansa har sai bayan ransa. Wannan shine ka'idar da shari'a ta zo da shi kamar yadda mai girma alƙali ya hukunci a kai. Ko soja?
Ai ranka daɗe, ba alƙali ne yake ma hukunci ba, ai alƙur'ani ne, domin da alƙur'ani aka yi shari'ar, dama kuma haka alƙur'ani ya tanada, ba wai hukunci ne na alƙali ba, shi ma da alƙur'ani yake hukunci.
Wannan hukunci Allah ne ya yanke shi, kawai mu zartarwa ne namu. Tunda masu hukunci suka ce ga abin da za a yi shi kenan, kuma wannan hukunci na Allah ne.
Duk wani alƙali kawai zartarwa yake, amma Allah ya riga ya tabbatar da shi.
Allah ya taimake su.
To, na ji daɗin wannan al'amari tunda an yanke hukunci. Wannan hukunci aka yanke?
Eh, yallaɓai, kamar yadda shari'a ta ce, yadda Alƙur'ani yake, za a haƙa rami a sa shi a ciki a yi ta jifansa har sai bayan ransa, sai ya mutu.
Wannan an yi daidai. Eh, wannan rahama ce a tattare da shi. Rahama ce. Allah sa bakin zunubin kenan.
Amin amin.
Allah isa ya je a sa'a.
Amin amin.
Bawan Allah.
Yallaɓai, magana ta. Ina neman abubuwa a gurinka. A bar da ni daga garin nan. To Allah da har duniya ta kare ba da ba zan bar da a jefe ni na abubuwan da za a miki nan labai.
Ba wannan muka tambaye ka ba. Kana da wata wasiya da za ka bayar domin wannan hukunci Allah ne ya ce a yi maka haka?
Eh, a min hukuncin daidai da ni. Wanda a bani kuɗin mota in bar garin nan labai shi ke da.
Wannan jifa shine hukuncin da Allah ya ce a yi maka. Malamai kuma sun yi jawabi, an karanta ma ayar da Allah ya zartar da wannan hukunci a kanka. A maganar shari'ar musulunci ba alfarma, hukunci ne na Ubangiji. Da aka kawo ka sai in ce in yanke maka hukunci, da san raina zan bi. Amma sai na tura ka wajen kotun musulunci, malamai suka karanta ma aya, suka fassara ga abin da Allah ya ce ai ma laifinka, ba daɗi ba ragi. Saboda haka wannan hukunci da aka zartar na jifa shi ya dace da ai maka, shi ne kuma mafi sauƙi a gare ka da ka je lahira ka tadda wanda ya fi wannan. A nan nake ban kwana da kai, kuma tare da fatan Allah ya baka sa'a zuwa lahira. A tafi da shi a zartar masa da abin da Allah ya ce ai masa. Allah ba da sa'a tafi.
Kuma ya ita kalmar shahada, a ita hailala.
Alhamdulillah. Wannan shine hatsi na farko da aka fara yankewa a garin nan nawa. Allah ka ba mu sa'a.
Yanzu yau ne ranar ƙarshe da za a tafi da shi a je a jefe shi.
Wannan abu tun da na hukunci ne, babu wanda ya fi ƙarfin hukunci. Ko ba abin da ban gaya mai ba. Wannan yaro ni ba abin da ban gaya mai ba.
Yaya, yaya, yaya,
Bawa da Allah, ku saurara, ku saurara, ku saurara.
Ya
aka yi ba wani ba. To yanzu na gaya maka, na gaya maka, na nusantar da kai, na yi maka da hannu, na yi maka da baki.
Allahu
Yanzu ga irin wannan rana, yanzu me ranar ta, menene amfanin rayuwarka? Iya, ga shi duk ga yadda ka kasance. Yanzu malam Bawa, babu wani ɗan da tsara da za a yi ko da yake da yau ne an gama wani ranar.
Wallahi yau te ba abin da zan iya.
Yanzu wajen jifa.
Alƙali ya riga ya gama komai.
Wajen jifa za mu. Wajen jifa za mu.
Ita ma wannan ɗan da gani ne da dawo da kai mai alƙali ya ce za ta koma ya mata bulala, za mu mai da ita da
Ni dai wasiya ta sarara, wasiya da zan ma ta ƙarshe, dan Allah, dan Annabi, dan an je wajen jefe kan nan, duk da dai alƙalami ya riga ya bushe, sai kai ta kalmatin shahada. Allah maji roƙo ne, in ka duba mai ɗakin ka.
Mu je, mu je.
Tun kana kankani, tun kana kankani na san fitsararre ne kai, tun kana yaro.
Mu je, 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 mu je.
Ya za a yi?
Yanzu da daidai budurwa ce bulala za a mata. Shi kenan ni babu mai aure na, yaya zai.
Sai mu riƙe mu rinka yawan tsoron Allah tabara. Allah sa mu cika mu tashi da
A saurara. To kamar yadda muka gaya ma mutane, a wannan bawan Allah dangane da laifin da ya yi, kuma an zartar masa da hukunci daidai da hukuncin da Alkur'ani ya tanada. Don haka gashi an zo za a zartar masa da wannan hukunci. Abin da muke buƙata shine yayin da zarar muka ba da umarni a zartar masa da wannan hukunci na jifa kamar da Alkur'ani ya tanada, muna cewa a fara, mutane kafin su fara ya kamata su kabbara, kabbara ta cikin nutsuwa. Ita ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To daga nan kuma sai a ci gaba da zartar masa da hukunci. Mutane sun fahimta?
Mutane sun fahimta? Bawan Allah, za a zartar maka da hukunci daidai da tanadin Alkur'ani, daidai da tanadin addinin Musulunci. Babu zalunci a ciki, sai dai kai ka zalunci kanka. Don haka Allah Ubangiji ya sa wannan ita ce hanyar samun rahamarka, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan ita ce hanyar shigarka aljanna, domin wannan shine zai yaye maka duk zunubin da ka ɗauka na wannan laifi da kai. Kuma mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare zuri'anmu, Allah ya kare 'ya'yanmu da iyalanmu, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan turbar siratal mustaqima. Don haka jama'a, yanzu za a fara. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Sun karɓe suna ta shiga afuwa dan babu saura. Duka sun karɓe suna ta shiga afuwa dan babu saura. Duka mai son shaƙatawa, buri mai fantama.